To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja wa la'natullahi da'ima ko. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To za mu ɗauka abinda za mu ɗauki darasi a cikin rayuwa Abi Abdullahi Husaini, tunda mun yi faɗuwa za ta zama mana daidai da zama. Za mu ɗauka mu ce ibadatul Husaini, ibada ta Imamu Husaini alaihi salatu wasalam. Qala ibn Shaharu Ashub qila lil Husaini alaihi salam, wata an ce da Imam Husaini, ma a'zamu khawfuka min rabbika, muna mamakin yawan tsoronka ga Ubangiji daga duk matsayinka. Qala la ya'manu yawmal qiyamati illa man khafa Allah fi dunya. Ba mai samun amana gobe kiyama sai wanda ya ji tsoron Allah a nan duniya, in ji hujjar da Imam Hussein ya faɗa. To saboda haka ka gani nake taka tsantsan akan al'amarin Allah. Qala Abul Fida'i wa kana yusalli fil yawmi wal lailati, dare da wuni da dare Imam Hussein ya kasance yana sallatar alfa raka'atin, raka'a 1000 kullum. Tun da ya taso raka'a 1000 yake kullum har ya shahada. Salatullahi wa salamu alai. Ku duba ku gani ba. Kana aƙalla waladan abin nan, wata wani ƙila li Ali bin Husain alaihi salam, ma kana aqallu walad abika. An lura mamaki da ƙarancin ƴaƴan babanka. Ƙala sai ce al'ajab kaifa waladat lahu, ya za a babana ya sami yawan ƴaƴa? Kana yusalli fil yawmi wal lailati alf raka'a, duk wuni da rana yana raka'a 1000. Faman kana abin nan, famata kana ya tafarragu lin nisa, yaushe zai samu lokacin mata? Babana haka yake, kullun raka'a 1000 yake yi dare da rana, kuma raka'ar da in aka tsaya sai ka je ƙofar da wani ka dawo ba a raku ba, haka an yi sujuda. Ya ce to ina zai samu lokacin mata? Ka gani ko? To shikenan sai yake cewa abin nan, ƙala Abubakar abin nan tilsi, abin nan Tilmisani, yawa Abubakar Tilmisani yake cewa wa kana kathiru salah, Imam Hussein ya kasance mai yawan sallah, wasu yama da azumi, wal Hajj da yawan zuwa aikin haji. Qala Abul Barri, Abul Barri yake cewa wa kana Hussein alayhi salamu a fadilan, Imam Hussein ya kasance mutum ne mai girman fadala, abin nan dayyinan, mai yawan addini, kathiru siyami, mai yawan azumi, wassala da sallah, wal hajji, mai yawan zuwa aikin hajji. Qala Abul Fida, Abul Fida ya kuma cewa wa kana Husain alayhi salam wa ashabu, Imam Husain da sahaban sun kasance lailata Ashura, a daren Ashura, yusalluna laila, sun sallaci wannan dare kullahu gaba ɗaya, waye da una suna roƙon Allah. Qala al-Mufid, al-Mufid yake cewa faqama lailu lailatul Ashura, ya ce suka tsayi wannan daren gaba ɗaya sun raya shi daren Ashura, daren da ba gari suka yi shahada, kullahu gaba ɗayansa. Yusalli, Imam Hussein yana sallah, wa yastaghfiru, yana neman gafara ga Allah, wa yad'u, yana addu'a, wa yatadarra'u, yana kaskantar da kai ga Allah, yana kuka. Wa qama ashabahu, sahaban Imam Hussein sai suka miƙe, kazalika su ma kaman haka da suka ji yana ta yi, su ma wanda suke tare da ya suka miƙe, kowa yake irin abin da Imamu Hussein alaihi salam yake yi. Yusalluna wa yad'una wa yastaghfirun, suna sallah, suna addu'a, suna ta istighfari har Allah ya waye gari, kadara Allah kuma ta tabbata. Qala Sayyid bin Tawus, Sayyid bin Tawus yake cewa wa batal Husayn alaihi salam wa ashabuhu tilka laila, Imam Hussein da sabansa a wannan dare sun kwana, walahum dawiyun ka dawiyun nahali, suna kana jin rugugi a cikin su kamar rugugin zuma, kukan zuma, ana ta ibada, mai kuka, mai addu'a. Ma baina raki'in wa sajidin wa qa'imin wa qa'idin, tsakaninsu daga wanda ya yi ruku'u sai wanda ya sujjada sai wanda yake tsaye sai wanda kuma yake zaune yana tahiya, haka har garin Allah ya waye. Ka gani ko?
Warawal muhaddith al-Bahrani, malamin hadithi al-Bahrani ya yi ruwaya bi isnadihi, da sanadinsa, an Ali bin al-Husayn, daga Imam Zain al-Abidin, amincin Allah ya tabbata a gare, annahu, yake cewa lamma kanat lailatul lati qutila abuhu, daren da aka kashe mahaifinsa, lokacin da daren ta yi, fi gadiha, a gobanta, daren da a goban daren aka kashe babansa, wannan daren ya ce anna abahu qama layl, babansa ya tsaya wannan daren gaba ɗaya, kullahu, gaba ɗaya, yusalli wa yastaghfiru wa yaɗu, wa qama ashabuhu kadhalika yad'una wa yusalluna wa yastaghfirun. Yana sallah, yana in istighfari, yana addu'a. Mataimakansa su ma suka miƙe irin haka, suna sallah, suna addu'a, suna abin da ya shafi istighfari. Warawa Tabari, Tabari ya yi ruwaya bi isnadihi, da irin isnadinsa, an Dhahhaki, daga Dhahhaki bin Abdullahi al-Mashriqi, qala, Abdullahi al-Mashriqi kenan, yake cewa qala falamma amsa, lokacin da aka amsa Husainu wa ashabu, lokacin da yammacin Imam Husaini yayi na daren su na ƙarshe a duniya, qamul laila kullahu, sun raya wannan dare gaba ɗaya, yusalluna wa yastaghfirun, suna sallah, suna istighfari, wa yad'una, suna addu'a, wa yatadarra'una, suna yin kaskantar da kai ga Allah. Qala, sai ya ce abin nan, a fatamarra bina khailun, sai wata doki ta wuce ta kusa da mu, lahum, na su makiya, taharisun, fatamarra bina khailun lahum taharisuna, wata doki daga cikinsu da mahayinta ta zo ta wuce ta kusa da mu, wanda aka ba su tsaron mu kasu ban mu je ko ina. Ya ce wa inna Husainan, a daidai lokacin nan Imamu Husaini, la yaqul, yana cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabith min at-tayyib. Imam Hussein yana karanta wannan aya da yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun, kada kafirai su ɗauka daga musu abin da muka yi musu na ɗagin kafa alheri ne a gare su, li'annahum, domin innama numli lahum liyazdadu ithma, kawai mun daga musu kafa ne domin su faifaye cancanta da gidan da za a kai su gobe kiyama a wuta. Walahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci kamar yadda suka wulaƙanta iyalan Annabi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina Allah bai kasance yana ƙyale muminai ba alama antum alai, akan abin da kuke na imani da Allah, hatta yamizal khabitha min at-tayyib, har sai ya fitar da bara gurbi daga mai kyau. Sai yake cewa fasami a rajulin min tilkal khayl, wannan mutumin da ya zo akan doki sai ya ji wannan aya da Imam Hussein yake karantawa, dokin da allati ta harusuna. Warawa an Abi Muqtafi wa bi isnadihi an Abi Khalid al-Kahili qala, ya ce lamma sabbahat al-khayl al-Husayn alayhi salam rafa al-Husayn yadahu baqala, yake cewa lokacin da dokin Imam Husaini yayi kukan asuba, da yake an saba da doki da abin da ya shafi zakara, mafi yawan lokacin kukansu yana zama wani lokaci ne keɓantacce mai girman daraja. To kukan doki na asuba ana kiransa sabbahatul khayl. To lokacin da doki Imam Hussein ta haniniyar asuba, ya san in dai ta yi wannan kukan to alfijir ya keto. To yana jin kukan wannan doki, rafa al-Husainu ra'sahu faqala, sai Imam Hussein ya daga kansa sama, faqala, sai ya ce Allahumma anta thiqati fi kulli karbin, ya ce ya Allah kai ne thiqata a kowane bakin ciki, wa raja'i fi kulli shidda, kai ne burina a cikin kowane tsanani da ya bujiro mini, wa anta li fi kulli amrin nazala Bi sikatun wa'udatun, kai ne abin amincewa ta a duk al'amarin da ya same ni, kuma kai ne tanadina. Saboda haka na miƙa maka komai. Sai yake cewa kam min hammin ya za'afu fihi alfu'ad, da yawa a bakin cikin da tunani yake raunana a kansa, wata ƙilli fihi hila, dubara kuma ta karanta a kansa, wa ya kazulu fihi sadiq, wanda sadiqi wanda ake da aminci da shi, shi ma ya rasa damar da zai dafawa sadiqin nasa, kuma wa yashmitu fihi al'adu, ya zama maki a wannan damar sai ya shammati ya izgiri. Anzaltuhu bika, Allah na kawo ma kukan ire-iren wayannan abubuwan da yawa. Wa shakautuhu ilaika, na saukar da shi a gare ka, na yi kuka a kansa a gare ka. Ragabatan minni ilaika, saboda kwaɗayi da nake da shi a wajenka, an siwaka, ba waninka ba. Yace fafar rajtahu, Allah sai ka yaye min wannan bakin ciki, wa kashaftahu, ka bani mafita. Fa anta wali kulli ni'ima, to kai ne majibincin dukkanin ni'ima. Wa sahibu kulli hasanatin, kai ne kuma ma'abucin dukkanin hasana. Yake cewa wa muntaha kulli ragabatin, kai ne ƙarshen buri, kai ne ƙarshen fata. Allah kaga halin da muke ciki. Warawa bin Asakir, to wannan lokacin da dokin Imam Hussein ta haniniya ta asuba ya tabbata gari alfijir ya keto nasa na ƙarshe a rayuwar duniya. Wannan ita ce addu'ar da Imam Husaini ya karanta. To warwa bin Asakir, Ibn Asakir ya kawo ruwaya bi isnadi, da irin isnadin sa, an Abdullahi bin Ubaid bin Ami Umaid kala, sai ya ce hajjal Husainu alaihi salam bin Ali, Husain dan Ali ya je aikin haji, ya yi aikin haji kamsa wa ishirina hajjan, aikin haji su 25 mashiyan, amma a ƙasa yake zuwa. Wani ja'ibihi tuqadu ma'ahu, zaɓaɓɓun mutanensa suna biye tare da Imam Husaini su yi aikin haji su dawo. Qala ibn Shahr Ashub, bin Shahr Ashub yake cewa sayar al-Husaini alaihi salam Anas bin Malik, Imam Husaini sai ya ja Anas bin Malik cikin dare, ba a ta kabar Khadija babaka. Imam Husaini sai ya ja Anas bin Malik da daddare, kowa bai sani ba, suka tafi, sai je kan kabarin Sayyida Khadija Kubra babaka. Imam Hussein ya fashe da kuka akan kabarin Sayyida Khadija Kubra. Thumma qala idhhab anni. Da ya je tsuguna akan kabarin Sayyida Khadija Kubra yana kuka, sai ya ce da Anas bin Malik, tafi ka bani waje. Ya ce tafi ka bani waje. Yake cewa fastakhfaitu anhu, sai ne sai na bar wajen, na tafi inda bai gani na, bana ganin sa. Falamma tsala wuqufahu, falamma tsala abin nan wuqufahu fi salati sami'tahu qa'ilan, lokacin da ya tsawaita wajen abin da ya shafi a tsayuwa na sallah akan kabarin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kaga an je ziyarar kabari kenan ana yin sallah. To lokacin da Imam Hussein ya daɗe a tsaye yana sallah, sai na ji shi yana cewa ya Rab, ya Rab, anta maula. Yace ya Ubangiji, ya Ubangiji, kai ne majibincin al'amari. Farham ubaidan laka, ka ji kan bawa naka ya Allah, ko farham ubaidan ilaika mulja'an, ka ji kan bawan da yake neman mafaka a wajenka ya Allah. Ya zal ma'ali, ya ma'abucin ɗaukaka, alaika mu'tamadi, madogara ta a gare ka take. Tsuba liman kunta anta maulahu, alheri ya tabbata da wanda ya Allah ka kasance kai ne madogararsa. Tuba liman kana khaifan arikan, alheri ya tabbata ga wanda ya kasance mai tsoro zuwa gare ka, mai miƙa wuya zuwa gare ka. Yashku ila dhil jalali balwahu, Yake kai kuka zuwa ga ma'abocin ɗaukaka, ya kai kukan jarabawarsa. Wa ma bihi illatun wala saqmun, ba wata illa tare da shi, ba yi da matsala. Aksar min hubbin, aksara min hubbin limaulahu, ba wanda bai da wata illa, bai da wata matsala wadda ta fi yawan ƙaunar da yake wa ubangijinsa. Yana siffanta yadda yake a wajen Allah. Idastaka bathahu wa gusatuhu, lokacin da ya kai kukan bakin cikinsa wajen Allah Maɗaukakin sarki da damuwarsa, ajabahu Allah summa labbahu, Allah yana amsa masa ya ce masa labbaika. Ka gani ko? Idhabtala bidh-dhalami mubtahilan, idan ya jarabtu ta hanyar idan aka jaraba ta faɗa masa, mubtahilan bidh-dhalami, tsakar dare sai ya miƙe yana ibtihali na ibada, akramahu Allah thumma adanahu, sai Allah madaukakin sarki ya girmama shi, sannan ya kira shi, ya Allah, ya ce fanudiya, sai aka kira, ya ji kira, aka ce labbaika labbaika an tafi kanafi, aka ce amsawarka amsawarka, kana cikin kulawata. To wannan magana waye? Labbaika labbaika an tafi kanafi, Allah ya amsa, ya ji murya ana ce masa amsawarka amsawarka, kana cikin kulawata. Wa kullu ma qulta qad alimnahu, duk abin da ka faɗa mun san haka kake Husaini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba ƙarya a abubuwan da ka faɗa. Sautuka tashtaqihu mala'ikati, mala'ikuna suna jin daɗin sautinka, kakka ga ba a biya ma buƙata da wuri ba. Mala'iku suna kasa kunne su ji lokacin da kake kirari a gare ni, suna jin daɗin kirarinka ya Hussein. Fa hasbuka saut qad sami'nahu, kai albarka ta tabbata ga wannan sauti naka wanda muka ji, ka more da sauti, wannan sautin naka da muka ji. Wannan Allah ne yake gayawa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, saboda tsabar miƙa wuya da roƙo da bambaɗanci ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah yake gaya masa Husaini, mala'iku gaba ɗaya suna jin daɗin muryarka in ka zo kana addu'a. Husaini, madalla da wannan irin sautin naka da muka ji, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? Da aka indi yake cewa da aka indi ya julu fi hujubin, addu'arka tana wajena, tana zagayawa a cikin hujub, hijabi. Fa hasbuka sitru qad safarnahu, ya ce sitirar da muka sako maka ita ta isan maka. An gani ko? Law habbatur rihu fi jawanibu, inda iska za ta kada a ɓangaren wannan sitirar da muka sakan ma, ya ce kharra sari'an a lima ta kashahu, da iskan nan ta faɗi saboda abin da ya lulluɓe ta. Yace salni bila ragaba, salni bila ragabatin wala rahabatin, ka roƙe ni ba tare da kwaɗayi ba, ba tare da kuma rahaba ba. Ba ɗan mai magana rahibu ba. To salni bila ragabatin wala rahabatin, ka roƙe ni ba tare da kwaɗayi ba, ba tare da kuma jin tsoro ba. Ma'ana Allah ya tabbatar masa, in ka roƙe ni to ka roƙe ni ba tare da ragaba ta cewa rayuwa za ta ci gaba daga yau ba, ba tare kuma da rahaba ta cewa abin da zai same ka ba mu sani ba ko kuma an yi nasara a kanka. A'a, wani sirri ne namu min al-asrari. Kamar yadda wata rana mala'ika Jibrilu suke tattauna da manzon Allah, wasu bayan Allah suka ce saboda ƙaza'i na shahada Imam Husaini, dukkanin Ahlul sun sani zai faru, dukkanin annabawa sun san abin da zai faru da Imam Husaini, cewa yanzu ya Rasulullah bayan da za yi a roƙi Allah wannan al'amari a kautar da shi, ko shine ma Bahaushe yake cewa ƙaddara ba ta jin addu'a, Allahu alam. To ai yayi addu'a, aka ce abin nan salni bila ragabatin wala rahabatin, kaga abin da za a yi ba ragaba janye shi, kuma ba tsoro a faruwarsa. An lura? To saboda haka sai ya zama tana cewa aka roƙi ya za a yi a janye wannan kaddara a canza.
Sai Allah ta'ala ya ce duk duniya yana da wani matsayi, duk duniya wanda ba mai irin wannan matsayin sai shi, ba zai cimma wannan matsayin ba kuma sai ta hanyar wannan shahadar. Kuma alheri ne mafi ƙazantar halittar Allah a duniya a ce shine ya zama dalilin shahadarka. To lokacinsa shine mafi ɗaukakar halittar Allah a doron duniya, mafi ƙazanta da lalacewar halittar Allah a doron duniya, kuma shine sanadin shahadarsa a wannan lokaci. Allah ta'ala ce wannan babban alheri ne, kuma matsayi ne muke so mu kai shi, ta wannan matsayin ne zai zamanta na cewa ya kai wannan matsayi. Ko ba komai, Imam Husaini malamai suna kawa cewa bada al-islamu, ai abin nan, farkon musulunci Muhammadi, ko wanzuwan musulunci kuma bada'ul islam Muhammadi, abin nan kuma wa Husainiyin baqa'uhu, musulunci Husaini ne a wanzuwa. To kaga wanzar da addinin musulunci har zuwa wannan lokacin da muka yi da wannan shahadan ne. Inda bai yi ta ba, to da ba a fanshi musulunci ba, kuma da yanzu ba musuluncin Annabi Muhammad ake ba, da yanzu babu shi. Amma shahada Imam Hussein ita ta tabbatar da addinin Annabi Muhammad har yanzu yake raye. A ina yake? Gurin Husainawa. In dai kana son addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ka zama cikin Husaina, ka kasance tare da Imam Husaini. Amma duk wanda ka bi ba Husaini ba, ba baban Husaini ba, to baka tare da addinin Annabi Muhammad, kowane ne wannan mutumin kake bi. To wannan yana daga cikin sirrin da Allah ta'ala ya kaddara Imam Hussein dole ya shahada, domin da shahadarsa ne wannan addinin zai sami tabbata. To kaji wani dan kaɗan daga cikin abin nan falsafa ta wannan shahada. Wala hisaba inni ana Allah, ya ce babu hisabi, ni ne Allah, ba wani bincike, ni ne Allah. To kaga in ma da farko ba a san waye yake karanta wannan baitin ba, to yanzu da ƙarshe ya ce mana wala hisaba inni ana Allahu, babu wani bincike, ni ne Allah nake magana da kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Allah matsayinsa ya kai, ba wani bincike, ni ne Allah nake yin magana da kai. Rawal Hamwini bi isnadihi an Shuraih qala dakaltu masjidan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa idha al-Husayn bin Ali fihi sajidan yu'affir khaddahu fi turab. Na taba shiga masallacin manzo Allah ta da Husayn dan Ali yana sallah, yayi sujada yana murgina fuskarsa a cikin ƙasa, wa huwa yaqulu, yana cewa sayyidi wa maulai, ya shugabana majibincin al'amari na, al-maqami'ul hadid, an lura al-maqami'ul hadidu khalaqata abin nan khuliqat a'dha'i, al-maqami'ul hadid khuliqat a'dha'i, am ali maqami'ul hadid khalaqata a'dha'i ko khuliqat a'dha'i. Yace sayyidi ya wa maulai, saboda abin nan makaman ƙarfe aka halicci gabbaina. Ya gama gaya masa wannan, ya ce babu makawa, ni ne Allah nake magana da kai. Sai ya ce ya rabbi, ya sayyidi wa maulai, ali maqamu'ul hadidi khalaqata a adai, saboda makaman bakin ƙarfe ka halicci gabbaina, am lishirbi hamimin khalaqata am'ai, ko kuma dan shan ruwan jahannama ka halicci uwa hanjanyata. Ku lura da wannan jama'a, ba makawa, in ma in bi su in zama dan wuta ya zama abinci na shine shirbi hamimin min ma'i jahannama, ko kuma in ƙi bin su su daddatsa ni da makami na bakin ƙarfe. To Allah, dan wanne ka halicce ni? Ka taimake ni akan wanda ka halicce ni akai. In ka halicce ni dan ka kai ni wuta, to in bi su. In kuma dan bakin ƙarfe ya daddatsa ni ne, ba ni sabati su daddatsa ni in zo in tadda kakana a aljanna, salatullahi wa salamuhu alaihi. Ka gani ko? Ilahi, abin nan in ɗalabat ni bi zunubi, ka gani ko? Lau zalibuka bi karmika, ya Allah, in kana bi na laifi na laifi, to ni ina neman karamci da gare ka. Ma'ana in na ma wani abu na zunubi, ya Allah, ina neman karamci da gare ka, ka karrama ni. Waɗannan mutanen su daddatsa ni ɗin nan, ba na son shiga wuta, bun su shiga wuta ne, Kuma in ban bi su ba daddatsa na zazi, to ban so na bi su. Allah ka karrama ni, ko da ina da zunubi, kar ka sa zunubi na ya rinjaye ni na bi su na kashe addinin kakana. Wala in habastani ma'al khati'ina, ya Allah, gobe kiyama in ka tsaye da ni tare da masu kurakurai, la akhbarannahum bi hubbi laka, ya ce wallahi sai na ba su labari ina son ka, ko ka kai ni wuta, ko na bi su, ka kaddara min na bi su, to wallahi Allah ko ina wuta sai na irin ina rinka faɗawa abokan zama a wuta cewa ni masoyinka ne. Ka san ko za su yi min izgidi. An lura ka wannan wani nau'i ne na kankanta kai zuwa ga abin da ya shafi a'imma alaihi salatu wassalam. Sai ke cewa sayyidi, in abin nan, in tsa'ani la tanfa'uka, in ta'ati kenan la tanfa'uka, wa ma'asiyati la tadurruka. Idan aikin da na yi na ƙwarai in ba zai ma amfani ba, to sabo na ba zai cutar da kai ba. Idan aikin da na yi na ƙwarai gaba ɗaya duk baka karɓa ba su da amfani a wajenka, to amma Allah, saban da ne ba zai cutar da kai, ka yafe mini, kar ka sa na bin mutanen nan, ka sa na karɓi kisan su, kan na bi su. Wannan kaga tun yana Madina ne kafin ya fito ya baro ta, ya kamo hanya yake roƙon Allah shimfiɗa akan cewa dole fa sai abin da ya san zai auku akan sa sai ya auku. Ka gani ko? To sai yake cewa wa ma'asiyati la tadurruka, fa habli ma la yanfa'uka. Allah, ba na abin da bai da amfani a wajenka. Allah yana da buƙata? To ni mabukaci ne na rahamarka da ni'imarka. Fa habli waghfir li ma la yadurruka. Allah madaukakin sarki, ka gafarta mana abin da ba cutar da kai zai ba. Fa innaka arhamur rahimin. A gani ko? To shi ke cewa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan shine addu'a. To zai zamo aikin yana da faɗi, amma zan ya mana da zango a nan gun da darussan da za mu ji. Dama mun yi karatu ne akan abin da ya shafi ibada, to sai zama muka zaɓi to bari mu jona da ibada ta Imam Husaini. To kun ji ibada ta Imam Husaini, kuma kun ji yadda yake yi. Kaga wannan rahibu din kamar wajen sa ya koya, duk girmansa, amma girmansa wajen Allah bai tsatsa shi da ƙasa ba. Yawan ibadarsa bai ɗauke ta a bakin komai ba, yana siffantawa ma Allah in ma ibadan ba ta ba. Dama an ce a abin nan, allazina iza a utu ma atahu ko atu yawwa ma atahu ko yake cewa wa qulubuhum wajilatu, zuciyarsu tana raurawa. To kaga gashi ya sauke duk wani haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora masa, amma duk da haka yana gabatar da uzuri gaban Allah cewa bai yi abin da ya dace ba, saboda haka saboda rashin cikawarsa ga abin da ya dace wa Allah, kada Allah ya dubi wannan ya yi masa afuwa, ya tinkari wannan mutuwar, domin ita ce mafita kuma ita ce tsira ga addinin Allah maɗaukakin sarki. To kaga Imam Husaini ya san me zai faru kuma ya san menene sakamako. Kuma wannan shahada ta Imam Husaini ita ce ta raba duniya gida biyu, in ma mutum yana cikin Yazidawa ko yana cikin Husainawa. Husainawa su ne suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Yazidawa kuma ka tabbata da duk koma waye, amma ala ra'asihi qiyadatihim shine Iblis na Adam la'anatullahi alaihim ajma'i. To a tsinuwa Allah ta tabbata ga waɗanda suka kashe wa manzon Allah ‘ya'yansa, suka azabtar da su da kishirwa da yunwa da kuma wulaƙanta musu ƙananan ‘ya'yansu da kuma matansu. Yardar Allah ta tabbata ga Imam Husaini da Ali ɗan Husaini da Auladul Husaini da kuma mataimaka Imam Husaini. Allah ka taimake mu mu kasance cikin maɗauka fansar Imam Husaini tare da Imamun zamani, Imamu na Mahadi ajalla ta'ala farajahu ash-sharif. Kuma ka taimaki Malam Zakzaki, ka bar mu tare da shi duniya da lahira. Allah, duk daɗi duk wahala, ka bar mu tare da Malam Zakzaki insha Allah. Nan takaita da ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faratu insha.